Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Na sake dawowa da kuma ainihin wato sirri na macen da ba ta haihuwa, ko namijin da bai haihuwa, ko macen da ba ta haihuwa. To idan mace ce ba ta haihuwa, sai a je sai a samo fitsarin mace 'yar uwarta amma mai ciki. Macen mai ciki, fitsarin mace 'yar uwarta amma mai ciki, sai a zo sai a samu ƙwan kaza ta gida ƙwara uku. Idan aka samu ƙwan kaza ta gida ƙwara uku, an fahimta? Sai a zo sai a samu garin ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Idan aka zo aka same shi, sai a sa a cikin wannan fitsarin macen mai ciki, sai a sa wannan ƙwai ƙwara uku, sai a dafa su. Idan aka dafa, ita wannan wadda ba ta haihuwa sai ta ɗauki ƙwan nan ƙwara ɗaya a ranar Ladi sai ta ci, sai ta ajiye ɓawon a ranar Litinin sai ta ci. An samu biyu kenan ko? Sai ta ajiye ɓawon a ranar Talata sai ta ci. An samu uku ya ƙare, sai ta ajiye ɓawon. To wannan ɓawon da wannan garin ƙaiƙai koma kan masheƙiya sai a haɗe, sai a dake su, sai ta riƙa turara gabanta, ta riƙa turara farjinta, tana turara gabanta. Insha Allahu rabbi, ko da wata ajiya ce a cikin cikin, bi iznillahi rabbi, a ranar tana fita daga cikin cikin, insha Allahu rabbi. In kuma bakin aljani ne shike aurenta, in Allah ya so ya da ya in ya saka mata cuta, za ta ga tana fitar da wani irin ruwa, ko kuma za ta ga tana fitar da wani irin jini baki kirin, bi iznillahi rabbi. Ga mace kenan. Ga namiji kuma wanda shi ya shike da matsalar haihuwa ko shike da tsinkewar maniyi, namiji da shike da tsinkewar maniyi, shi kuma ana samun ainihin ƙwan zabbi ƙwara uku, sai a samu fitsarin mace mai cikin. Idan aka samu fitsarin mace mai cikin, sai a samu wannan ƙanyen ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, sai a dafa mishi ba tare da ya sani ba, sai a bashi ranar Litinin ya ci ɗaya, ranar Talata ya ci ɗaya, ranar Lahadi ya ci ɗaya, kaga uku kenan. Wannan kuma ainihin wato garin ƙaiƙan koma kan masheƙiya da wannan abin ƙwai, sai a toya su sai su zama toka. Idan suka zama toka, sai a zuba su a cikin sabuwar buta, sai ya dinga kama ruwa. Duk lokacin da zai sadu da matar shi, sai ya zo sai ya wanke gaban shi da wannan ruwan butai. Duk lokacin da zai sadu da matar shi, sai ya zo sai ya wanke gaban shi da wannan ruwan da aka abin nan. Insha Allahu rabbi, bi iznillahi rabbi, sadidan ne wannan, kalfiyan ne, maganin haihuwa ne ga waɗanda suke fama da matsalar haihuwa, insha Allahu rabbi. A Sayyidi Ali mai aljana mai ruhanai, Jamhuriyar Nijar, birnin Damagaram, nake muku fatan alkhairi.